Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Mun fito da ƙarfin gwiwa a matsayina na PRO na jam'iyyar APC, na samu ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske.
Babban farin ciki, alkawarin da muka ce za mu yi wa al'ummar jihar Kano gashi muna ta yi muna cikawa.
Malam Garba Yusuf Abubakar ba zai daina faɗa muku gaskiya ba.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Cikin wani salo mai kama da tonan silili, tsohon ministan wutar lantarki Baz Naji ya ce babu manyan masu kawo cikas wajen gyaruwar wutar lantarki a Najeriya illa dai dillalan dizal da kuma na injin janareta. Cikin wata tattaunawa da manema labarai, tsohon ministan ya kuma ce matuƙar ana buƙatar gyaruwar wutar lantarki, babu makawa sai an kauda son zuciya tare da sanya buƙatun Najeriya a gaba, musamman wajen gudanar da shugabanci da ke ɗamfara da kishin al'umma. Dama dai ba wannan ne farau ba kan yadda ake samun irin wannan tonan silili dangane da badakalar wutar lantarki, wanda idan za a tuna zamanin tsohon shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari an sami tsohon minista Saleh Mamman na cewa batun harkokin wutar Mambila har a wancan lokaci babu tsari na fara gudanar da aikin. Irin wannan badakala dai ana ganin na taka rawa matuƙa wajen ƙara tabbatar da cin hanci da rashawa a batun aikace-aikace da gwamnatin tarayya ke bullowa da su, wanda ko a jiya sai da aka jiyo sabon shugaban hukumar EFCC Ola Olukoyede na cewa ƙasar nan ta yi asarar naira tiriliyan 2.9 ta hanyar rashin gaskiya a harkar kwangiloli da zamba wajen sayan kayayyakin gwamnati a tsakanin shekara ta 2018 zuwa 2020, wanda ya ce adadin kuɗin ya isa a biya kuɗin gina tituna na aƙalla kilomita 1000 da gina manyan makarantu kusan 200 da kuma ilimantar da ɗalibai 6,000 daga matakin firamare har zuwa jami'a a kan naira miliyan 16 ga kowanne. Da yake ƙarin haske game da hurumin da hukumar ke da shi wajen bincike, Olukoyede ya bayyana cewa a matsayinsa na shugaban EFCC yana da 'yancin gudanar da bincike ga kowa a Najeriya. Dukkanin waɗannan abubuwa da yana zuwa ne gabar da kallo ke ƙara komawa sama dangane da batun shari'u da yanzu haka kusan kowane ɓangare ke dako. A nan Kano dai yana daga cikin shari'un da ke ɗaukar hankali na batun kujerar majalisar tarayya a ƙananan hukumomin Kura, Madobi da Garin Malam. Da a wannan rana kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a birnin tarayya Abuja ta fara zama, kuma jim kaɗan bayan fitowa daga kotun an jiyo lauyan Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso, Barista Abdul Fage, na ƙarin haske.
Kowane ɓangare sun yi bayanai da ya kamata su yi dangane da appeal ɗin. Mun yi jawabin cewa gaba ɗaya kasancewa shi kan shi record ɗin ba a shigar da shi gaba ɗaya ba, a wannan gabar ma a kori appeal ɗin nasu, wato ɗaukaka ƙarar da suka yi, kasancewar ba a shigar da record ɗin gaba ɗayan shi ba, wanda kuma sai daga baya bayan lokacin shigarwar ya wuce suka shigar da wani ƙari a kan rekod ɗin, wato kamar sun amince sun gamsu ba su shigar da shi gaba ɗaya ba, sai suka kawo wani daga baya wanda shi ake kira supplementary record, wanda kuma mun gabatarwa da kotu shari'o'i da aka yi a kotunan gaba da suke nuna cewa in aka kawo supplementary record sai ka nemi farko yadda ta kotu ma cewa za ka kawo tun da lokacin ya wuce, wanda mun gabatarwa da kotu wannan cases da suke nuna cewa in aka yi irin wannan shi kanshi appeal ɗin korar shi ake, ya zama ma daga lokacin da ka shigar da shi baka shigar da shi bisa ka'ida ba kenan. So bayan mun yi wannan bayanai sannan kuma aka ji na gundarin shi appeal ɗin, so kotu za ta sanar da rana da za a yi hukunci.
Barista Abdul Fage kenan, guda cikin lauyoyi da ke bayar da kariya ga jam'iyyar APC.
Ko da dai a nasa ɓangaren lauyan jam'iyyar NNPP Barista Bashir Yusuf Tudun Wuzurci ya bayyana nasa hangen.
To alhamdulillah, yau kotu ta zauna kuma ta saurari dukkanin bayananmu, domin bayanai ne waɗanda su da kansu kotun ɗaukaka ƙaran suka faɗi cewa ba yadda za ka zo ka ce wai mutum ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne ko wata jam'iyya. Kotun tribunal ba ta da hurumi. Sannan kuma kuskure ne da ita kotun ta ce za a yi maganar lokacin da shi wanda muke tsayawa ya resigning, za a fara irgawa daga lokacin da aka yi primary election. Duka wannan kotunan da kansu sun riga sun warware su, ga kuma hukunce-hukunce nan da yake gabansu da su da kansu suka faɗi yadda yanayin shari'ar take. Saboda haka kuskure ne ita a tribunal ɗin ta yi, kuma muna tabbatarwa da izinin Allah za mu ci wannan appeal ɗin da muka shigar, kuma da yardar Allah nan ba da daɗewa ba, bisa yadda ma su kansu kotunan suka saurare mu, yana ba da ƙarfin gwiwar in Allah da za mu ci wannan appeal ɗin, kuma nan ba da daɗewa ba da yardar Allah za ka ji hukuncin in Allah yadda in sun saka rana.
Barista Bashir Yusuf Tudun Wuzurci kenan, lauyan da ke bayar da kariya ga Honorable Yusuf Datti Kura. To amma tuni wannan shari'a ta fara samun nazari daga jam'iyyar APC, musamman da muka ji Honorable Ahmad S. Aruwa da ke zaman kakakin jam'iyyar na cewa sun hango haske.
Lauyoyin Dr. Musa Ilyas Kwankwaso sun aiwatar da abubuwa akan ka'ida, wadda babban abun ma da ya bamu sha'awa shine kusan akwai guraren da shi wadda ya shigar da karan, wato dan majalisar tarayya na NNPP, an samu ma 'yan wasu gurare wadda kamar zaka iya cewa tasgaro ne, wadda abubuwan su ba su shiga akan lokaci ba. So daga yadda lauyoyi suka gabatar da dukkan al'amura a wannan kotu da ke appeal a nan Abuja, ya ba wa jam'iyyar APC ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske cewa Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso a fare masa murna kawai yanzu cewa dan majalisar tarayya ne in Allah so ya yarda. Amma dai a wannan appeal da aka yi a yau, kotu ta saurari kowane ɓangare kuma ta ji dukkanin abubuwan da shi ɓangaren wato Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso suka kare abubuwan da kotun ƙasa ta yi da tabbatar da matsayinsa a matsayin dan majalisar tarayya wadda kotun ƙasa ta yi. Don haka ta saurara, za ta sanar da lokacin da za ta yanke hukunci ne. Amma duk da haka mu mun fito da ƙarfin gwiwa a matsayina na PRO na jam'iyyar APC, na samu ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske cewa Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso zai samu nasara insha Allah, kuma jam'iyyar APC za ta samu nasara a wannan shari'a ta ɗan majalisar tarayya insha Allah.
Honorable, ana ta batun gabatar da hujjoji ne. Anya ba a ce ita dama kotu tana la'akari ne da irin hujjojin da aka gabatar mata ba? Kuma su ma suna maganar sun shirya saboda abubuwan da ake ganin kamar da ba a zo da su ba, yanzu sun riga sun gabatar da su.
Baja'in wannan shine abin da ake cewa shari'a saɓanin hankali. Kaga da yawa ko da a shari'ar gwamna na sami experience yanzu, da yawa mutane sun ɗauka za a shigo da sabon abu ne, musamman da suke cewa sun gano kurakurai guda 90 da wani abu. To sai a wannan zaman da aka sai na gane ashe babu wata magana sabuwa. Abin da alƙalai suke nema shine me ka shigar, ta yaya ka shigar, a wani lokaci ka shigar, yadda ka shigar din akan ka'ida ne, a'a ka samu saɓani wajen shigarwan, ko ka yi latti wajen shigar da abubuwan nan. Babu sabon abu. Abinda kotun kasan can da ta yi shine abin da ita wannan kotu take kallo a matsayin shaida. Illa iyaka kuma yadda kai kalubalantar abubuwan ka shigar, to shine abin da ita kuma wannan kotu za ta duba. So abin da na karanta da kyau a wannan appeal court din, tunda ni na jagoranci wannan team gabaki ɗaya na musamman waɗanda suke goyon bayan Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso da jam'iyyar APC, na gane ƙarar cewa babu sabon magana, ba sabon labari. Da haka ni na kalli haske a cikin wannan shari'a, na kalli Musa Ilyasu Kwankwaso in Allah da ɗan majalisar tarayya ne wadda zai wakilci Kura, Madobi da Garin Malam.
Honorable Ahmad S. Aruwa kenan, sakataren yaɗa labaran jam'iyyar APC a nan Kano. Shi ma dai Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso an jiyo shi na cewa Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta.
Su ma idan sun je kotu kaga ba laifi ba ne, kuma an saurara kowane ɓangare kuma an yanke hukunci, tunda ba sabon abu za ka kawo ba, illa iyaka a tambaye ka ka bi ka'ida ko baka bi ka'ida ba. Wannan kuma an yi komai a gabansu, sun kuma faɗi cewar za su ba da hukunci in Allah iya da nan gaba sun ji kowane ɓangare. Wannan shine abin da ya faru. Kamar inda kowa ya sani, in ka duba inda tsarin yake, duk ɗan Kwankwasiya da muki wanda yake kiyayya ga Musa Ilyasu Kwankwaso saboda faɗar gaskiya, mun ga wani abu na kuskure mu fito mu faɗa ba tare da jin tsoro ba. Kuma wannan ba zai kautar da mu akan dan ina neman kujera na yi nasara ko wani abu ba, amma dai in muka ji abu za mu faɗa. Yau ma na sake jin wani abu wanda dole mu fito mu gaya mutanen Kano. Na samu labari gyaran gidan gwamnati da ake yi za a kashe naira biliyan 1, babu tanda, ba a san waye dan kwangilar ba, amma mu mun san ko waye ta ƙarƙashin ƙasa.
Sannan za a sayo kujeru jajaye na biliyan 1 a gidan gwamnatin jihar Kano. Shi ma ba mu san waye zai sayo ba, babu tanda, babu sunan ɗan kwangila, babu a jarida, ba a bi ka'ida ba. Sannan mun sake samun labari cewar gidan Abuja wanda yake lafiya lau kalau, wannan ma na gwamnati, gidan gwamnatin kalau yake an gyara, amma suka zo saboda suna sa jajayen abubuwa suka ce za su kashe biliyan 2. Can ma ana zargin famunan sakatariya kusan kwanan ta 7 a Abuja, nan ma za a yi bil quantity, za a kashe gyara biliyan 1, kujeru jajaye biliyan 1, biliyan 4. To irin wannan abubuwa gashi Tinubu da kashin sun ba mu biliyan 2 a sayo hatsi a taimaki al'umma saboda ana cikin talauci. Amma abin takaici kamar inda na faɗa sun kashe ɗan kuɗi kaɗan tirela 44 wanda mun yi tir da Allah wadai, amma yanzu gashi za a ɗauki biliyan 4 gyaran gidan gwamnatin Kano da na Abuja. Wannan abin takaici da abin kunya. Ina mamakin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da yake fitowa kafar yaɗa labarai yana kalubalantar gwamnatin mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje shugaban jam'iyya. Duk abin da ka ji na faɗa ba da ka nake faɗa ba, mun yi bincike ko mun san me ake yi. Dan me za su zo su kashe wayannan kuɗi, mutane suna fama da yunwa da talauci? Kuma kamar inda muke faɗa muke gargaɗi da bankunan da suke bada wayannan kuɗaɗe da 'yan kwangilar da aka bayar, in ma na gida ne, in ma na waje ne, in ma an yi amfani da sunan kamfaninka an yi abu ba bisa ka'ida ba, to in mun zo za mu zo mu ɗauko mu duba. Kada ka ce ba mu sanar da ku ba, shi yasa muke fitowa muke faɗa. Idan mu gar ike, in an fitar za mu ji, in an yi abu ba daidai ba za mu ji, in an yi abu daidai za mu faɗa. Wannan shine abin da yake akwai mu ba.
Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso kenan, tsohon kwamishinan raya karkara a gwamnatin Gandujiya. To amma kalaman nasa tuni ya fara samun martani daga ahalin jam'iyyar NNPP, musamman da muka ji Honorable Abba Latas Tukuntawa, wanda ke wasu kalaman ƙalubale tare da ya ba wa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf.
Muna ƙara yi wa Allah godiya da irin ni'imomin da ya mana. Kamar yadda muka karɓo kujeranmu ta Tarauni, haka za mu karɓo Kumbotso, sannan za mu karɓo Kura Madobi Garin Malam cikin ikon Allah. A yau kotu ta zauna kan wannan shari'a ta Kura Madobi Garin Malam. Alhamdulillah ta fara sauraron ƙararraki kuma muna kan nasara cikin ikon Allah. Abin da zan taimakawa da ɗan uwa shine ɗan uwa ɗan majalisa kenan, zan taimaka mai da gudunmawa agwagi guda 4,000, kura 1,000, Garin Malam 1,000, Madobi guda 2,000 za a yanka, sabida mu gode wa Allah, mu yi celebration cikin kwanciyar hankali, mun kori wa'annan mutanen. Kuma saura mai tawakkali muna kan shi ma cikin ikon Allah, shi ma za mu ƙara kaɗa shi zuwa Abuja don ya je ya ci gaba da sai da alhamdulillah. Saura SA propaganda wanda aka zo aka yi naɗin SA propaganda, alhamdulillah dukkan wani labarai da zai kawo na ƙanzan kurege ne. Sai godiya Allah, mun gode maka da irin ni'imomin da kake ta yi mana mu 'yan Kwankwasiya, ba abin da za mu ce sai dai godiya wa Ubangiji. Alhamdulillah, alhamdulillah. Sai kuma wannan bola tamu muna ƙara kai kukanmu da ƙoƙon baranmu wajen mai girma gwamna a ƙara duba mu. Alhamdulillah mun gode da irin duba mu ɗin da aka yi. An duba mu, an zo dai an kwasi ɗan wani abu daga cikinta. A cikin bolan nan a cikin kaso 20 gaskiya an ɗebi kaso 1, don a haka ma ya ƙara tasowa sauraye wajen nan. A jiya na je wajen nan saboda ni kaina na ga yadda sauro yake tashi cikin ɗimauta, na ce zan ƙara bayani akan wannan abin. Gaskiya ko rabi ba a iba ba a cikin bolan nan. Kuma muna ƙara kai kukanmu wajen mai girma gwamna, shugaban gwamnonin Najeriya gabaki ɗaya, da a taimaka a zo a ɗebe wannan bola ta layin Suri, saboda har yanzu wallahi a yanzu kana yaƙi da malaria mai girma gwamna, amma wallahi yan area na majority malaria du ta kama su. Mai girma gwamna, a zo a taimaka mana a ɗebe wannan bola ta ishi mutanen unguwa, a taimaka mana. Sannan muna daman da fulanin ɗinmu mai girma gwamna, mun fitar da fulan biyu wanda muke so a mana approval akan ko mu yi islamiyya a wajen ko mu yi.
Honorable Abba Latas Tukuntawa kenan, guda cikin masu neman sahalewar shugabancin karamar hukumar birni. Sai dai kuma Bahaushe na cewa daidan wani karkataccen wani, domin kuwa baban nan kira Alkantara na jam'iyyar hamayya ta APC a Kano na cewa ina kudan yake ma ballanta na romansa dangane da batun gudanar da ayyuka a gwamnatin Kano.
Godiya ta ga mai shari'a Justice Osadebe bisa taimakon al'ummar jihar Kano da ta yi bisa ceto kasuwancin Jihar Kano da ta yi, Allah ya saka miki da alkhairi. Da wannan ne al'ummar jihar Kano suke daɗa miƙa godiya a gurinki da ki zo ki fasa kwai, wane ne ya kawo miki cin hancin naira miliyan 500 kika ƙi karɓa bisa zargi na siyasa ma har yanzu ba a mayarwa da wanda ya turo da kuɗin kika ƙi karɓa ba. Da wannan ne nake so in gaya maka na goda, Malam Garba Yusuf Abubakar ba zai daina faɗa muku gaskiya ba. Malam Garba Yusuf Abubakar ba zai daina wa gwamnatin jihar Kano wa'azi ba. Da wannan ne nake so in gaya ma tarihin jihar Kano na siyasa ba zai taɓa cika ba sai an saka Malam Garba Yusuf Abubakar. Kakkab tarihin jihar Kano babu wani kwamishina da aka taɓa sa masa kafu gwamna sai Malam Garba Yusuf Abubakar, saboda riƙon amanarsa, saboda jajircewarsa. Da wannan ne nake daɗa miƙa godiya ta ga shugabannin Kano Municipal irin su Muntari Ishaq Yakasai, irin su Dr. Babba Ɗan Agundi, irin su Alhajin Baba Mai Taimako, irin su Alhaji Rufa Iraja Alkantara. Allah ya kawo muku babban rabo. Tsofaffin kansulolinmu tsawon shekara 20 suna tiritiri da 'yan jam'iyya ba su gajiya ba, irin su Alhaji Hamza Ibrahim Babala tsohon kamsilan Cedi, kai ma Allah ya kawo maka babban rabo. Allah ya kawo Dr. Nasiru Yusuf Gawuna jihar Kano, ku haɗu ku dafa masa a gina kasuwancin jihar Kano. Da wannan ne nake so in daɗa ƙara gode wa shugabannin C&G Fire, Alhaji Murtala Salisu Gwarmai, Alhaji Nazifuna Naso, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yana godiya da abubuwan alkhairi da kuke yi da matasa a jihar Kano. Da wannan ne nake daɗa ƙara miƙa godiya ta ga Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso. Allah ya baka nasara a kotun appeal, Allah ya baka nasara Kura Madobi garin Malam ta dawo hannunka, ka je ka wakilci madugun Kwankwasiya a Abuja. Da wannan ne muke daɗa miƙa godiyanmu ga jama'a jihar Kano ga sauka Alkur'ani da ake yi. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya kawo jam'iyyar APC ta zo ta gyara duk inda aka rusa a jihar Kano. Allah ya saka wa da duk wanda yake wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna addu'a. Masu sauka Alkur'ani irin su dan Baba Aramma, kullun duk Juma'a a gidansa Alhaji Rufa'i Raja Alkantara sai an yi sauka Alkur'ani, duk izifi ɗaya ₦1,000, akan Allah ya ka Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shi da Murtala Sule Garo.
Baban nan kira Alkantara kenan, matashi a tsakar gidan jam'iyyar APC. Dama dai ana ganin na daga cikin gishirin siyasa shine gudanar da hamayya ta kowace fuska, wanda SA Sani Yalo Gurjiya ke cewa ya kamata al'umma su fahimci tsarin shugabanci a siyasa.
Kullum abin da muke fahimtar da mutane, ita siyasa ba gaba ba ce. Ita demokuraɗiyya an kawo ta ne don ci gaban al'umma, kuma an kawo ta ne don a taimaki talaka. Su kuma shugabanni abin da ya kamata su yi, su ringa duba cewa a'a, waye ya zaɓe su lokacin da talaka nan suka fito suka zaɓe ku, kuɗi kuka ba su ko a'a ra'ayinsu ne. Idan shugaba ya zauna a cikin wannan, ina so in tabbatar maka cewa in Allah ya yarda zai gagara a gurin 'yan jam'iyya na adawa. Musamman yanzu kaga mu mai girma jagoran jam'iyyar NNPP shine Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, abin da ya gagara kenan yayi gwamna tsawon shekara 8, al'ummar jihar Kano sun gamsu da abubuwan da yi musu. Shi yasa ya zo ya tsaye da mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf mai girma gwamnan jihar Kano, al'umma suka fito suka zaɓe shi. A tsawon wannan shekaru da mai girma jagora Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗauko gwamnati, ina so in tabbatar maka in Allah ya yarda in ya kai tsawon shekara 4, shekara 4 ba za mu samu abokin takara a jihar Kano ba. Wannan shine demokuraɗiyya, shine amfanin demokuraɗiyya. Shi yasa in yi amfani da wannan damar in godiya mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da auren zawarawa da kuma sannan in godiya wakili na Right Honorable Kabiru Alasarin Kwankwasan mutanen Ranabun Kura Kibiya, abban mutanen Ranabun Kura Kibiya, kuma jarumin mutanen Ranabun Kura Kibiya. Mutum ne wanda ya tabbatar mana cewa al'umma ne a gaban su, domin ba a taɓa ɗan majalisar tarayya mai kishin al'umma kamar Right Honorable Kabiru Alasarin ba. Da mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya aurar da zawarawa, shi kuma jiya ina Abuja ina aikin al'umma yankin Ranabun Kura Kibiya, ya ba da umarni ita lalle lalle ne a nemo amaran nan na yankin Ranabun Kura Kibiya, kowace mata a danka mata ₦10,000 10,000 a hannunta domin ta je ta sai kazan sayan baki sai shi da ango da amarya, kuma ire musu fatan alkhairi. Wannan shi ne tabbataccen wakili na gari mai girma Right Honorable Kabiru Alasarin da yawun al'ummar yankin Ranabun Kura Kibiya, musamman amaran nan da su da ango nan suka ce a yaba maka kuma a gode maka, kuma Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ɗaukaka likafa, Allah kai ka inda ma baka tunani. Ai Right Honorable Kabiru Alasarin ba abin da zamu ce da sai dai mu ce san barka. Kaga akwai abin da ake na yan jam'iyya kai tsaye, wanda ake yan jam'iyya ne suka fito suka zaɓi Right Honorable Kabiru Alasarin yan jam'iyyar APC. Akwai kuma abu da ake kai tsaye na al'ummar yankin Ranabun Kura Kibiya, shine gine-ginen asibiti, shine gine-ginen hanya, shine gine-ginen makarantu. Wannan da ɗan jam'iyyar adawa da ɗan jam'iyyar APC ma saboda kishi saunin na kowa da kowa ne. Amma ina so in tabbatar.
Maka cewar abubuwan Right Honorable Kabiru Alhassan wanda yake taɓa 'yan jam'iyya kai tsaye, ba a taɓa wani wakili a yankin na Bunkure Kibiya kamar Right Honorable Kabiru Alhassan.
To da yake SA Sani Yalo Gurjiya ya karkare kalaman nasa ne da yaban Honorable Kabiru Alhassan Rurum, ya sanya za mu ɗauke kalaman Salihi Mai Nagge Kibiya wanda ke yaba wa wancan wakilci a ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure.
Dangane da ayyukan alheri da ike yi wa wa'annan ƙananan hukumomi namu na Kibiya da Bunkure na alheri. Yanzu ma karan nan bayan da gwamnatin jihar Kano ta ƙaddamar da auren zawarawa, wannan ɗan majalisa namu mai albarka ya tallafa musu da jari na 10,000 10,000 Kibiya, Rano, Bunkure. Sannan kuma mai girma turakin Rano, ɗan majalisar mu mai albarka, ya tallafawa da ɗalibai masu karatun digiri na biyu da kuɗi naira 55,000 dukkanin wa'annan ƙananan hukumomi na Kibiya, Rano, Bunkure. Saboda haka muke masa godiya, kuma muke isar da saƙon al'umma ta inda suke murna, suke godiya, suke karshashi dangane da ayyukan alheri da yake musu a wa'annan ƙananan hukumomi na Kibiyar, Rano da Bunkure. Suke kare masa addu'a, Ubangiji Allah ya daɗa ɗaukaka shi akan wannan abin alheri da yake yi wa al'ummar Kibiyar, Rano, Bunkure. Mutan Kibiyar, Rano, Bunkure suna godiya, suna godiya. Dan ba a ba da wannan tallafin, ya za ka samu abin da za ka ci? Ai wannan tallafin da ake bayarwa shi ke taimakawa al'umma su dan samu abin da za su siya, masu sana'a su yi, masu karatu su ma kuma su je su biya kuɗin makaranta, su sai abinci su ci. Ai wannan shine tallafin da yake taimakawa al'umma.
To ya batun ayyuka na raya ƙasa?
Ayyuka na raya ƙasa, Kabiru Alhassan ai yana ci gaba da yi. Kwanan nan din mai sauraron rediyo zai ji yadda ya daɗa jaddada kuduri akan wannan makaranta da za a yi ta Polytechnic Rano, ga kuma hanya da ya mana alkawari tun kafin tenuwar wacce ta kare daga Kibiya zuwa Baca, wadda tuni ma mutane sun zo sun auna, masu aiki yan kwangila sun zo sun auna, ba daɗewa za su gaba da aiki nan. Ai ayyuka irin wannan na Kabir Alhassan ai ba bakon mutane ba.
Salihi Mai Nagge kenan daga NNPP ƙaramar hukumar Kibiya. Idan kuwa muka dawo batun gudanar da gwamnatin Kano, SSA babban Alhaji Sagagi ya shigo da faɗin ƙoƙarin samar da salamar rayuwa ga ahalin wannan jiha ya sanya gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ɗaukar matakin bayar da tallafin gyaran rayuwa ga matasa da ma bayar da jari.
Babban farin ciki, alkawarin da muka ce za mu yi wa al'ummar jihar Kano gashi muna ta yi muna cikawa. Abin da ya ja hankali na yau, al'ummar jihar Kano, mutanen da suke shiga unguwanni suna ƙwace waya babu gaira babu dalili. Wannan mai girma gwamna ya ce da kwamishina of police a bi su gida-gida a kama su, kuma waɗanda ba su kamu ba a yi musu a ce su zo su kawo kansu. To sun kai kansu gaba ɗayansu, sama da mutum 222 waɗanda ake cewa 'yan jagaliya, an kai su Bompai. Mai girma gwamna ya je ya gansu. Menene dalilin da yasa kuke waɗannan abubuwa marasa daɗi? Suka ce rashin sana'a. Kowa ya faɗi sana'arsa. Wasu suka ce suna neman 'yan sanda, su 50, an ba su takardunsu na aikin 'yan sanda, sun fito da uniform ɗinsu. Wasu daga ciki su 100 suka ce suna da sana'a ba su da jari. Mai girma gwamna ya ce wannan satin za a ba wa kowa jari ya tafi ya je ya kama sana'a ya ci gaba da abin da yake yi.
'Yan sandan nawa nawa za a ringa ba su duk wata?
Wannan wani abu ne daban. Kana magana ba kuɗi za a ba su ba, ana maka magana gwamnati. Gwamnati ai kogi ce. An ce maka gwamnatin jihar Kano, kana magana ba kuɗi za a ba su ba.
An musu tanadi na musamman?
Mu ne da tanadi, mu sunan mu ma tanadi a jihar Kano.
Kamar me?
Barin ƙarasa maka do Allah. Akwai waɗanda suka ce su kuma babu abin da suke so illa a mai da su makaranta. Waɗannan 'yan jagaliya, gwamnatin Kano ta ɗau nauyinsu tun daga kan su kandire sai sun gama university su kaf. Gwamnatin jihar Kano ita za ta ɗau nauyinsu su gama karatu. Yanzu ka sake jin kwacen waya, ka ƙara jin faɗace-faɗace a unguwa. Wannan ba ƙaramin aiki ba ne da Abba Kabir Yusuf ya canja wa 'yan jagaliya rayuwarsu, su ma su zama mutane, su zama su ma su taimaki kansu, su taimaki 'ya'yansu, su taimaki 'yan uwansu, su zo su taimaki wasu. Ba ma yaudara. Yanzu ba gashi ɗalibai a ranar Juma'an nan za a fita da su ba. Yanzu ɗin nan da nake maka wannan rikodin ɗin, za su shiga gidan gwamnati, za a yi bikin ba su kuɗaɗensu da kuma cin abinci da za su yi da gwamna. Washe gari za a je za a kai su airport, mutum 600 za su fita ƙasashen duniya su je su karatu. Gwamnatin jihar Kano ta biya komai. Ina so in tabbatar maka wasu Dubai, wasu America, wasu Germany, wasu Egypt.
Honorable babban Alhaji Sagagi kenan, babban mai taimakawa gwamna na musamman kan harkokin yada labarai. A jam'iyyar APC kuwa, Bello Naira Sharaɗa ne ya shigo da ƙalubalantar tsarin gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna Abba Kabir Yusuf.
Yau maganar da muka dinga yi akan rusau da aka zo aka yi wa al'umma da talaka, duk wanda kaga an rushe dukiya, wallahi wallahi wani mai ɗari mai kwabo, wallahi wani harkar dako yake yi, ba a sanya aka yi ya samu dukiyarsa ba, ya zo ya mallaki muhalli, ya zo ya gina, aka zo aka rusa mai. Amma yau wai mutane masu son zuciya zo su dinga goyon bako suna murna. Mu abin da muke faɗa, duk abin da za a zo a yi na aikin alkhairi zo ka ce an yi, idan aka zo aka yi na kuskure zo ka faɗa, shine za mu tabbatar kai mutum ne. Amma ba yanda za a yi a zo a tura dukiyar al'umma ka zo kana goyon baya, ka zo ka ce wai kana yi ne dan al'umma.
Wai ga misali, ba mu misalin wanda yake ɗan dako ne aka je aka rushe mai waje.
Ko mutum ba da kwan yake yi ba, ai na gaya ma mai ɗari mai kwabo.
Wai ai batu ake na cewar wa'anda aka bawa masu hannu da shuni ba bisa ka'ida ba su ake zuwa ana rushewa. Kai baka goyon baya ga misali dawo da talaka haƙƙinsa?
Ba wani abu da aka da talaka ba, magana kake yanzu ta masallacin Idi ba, billahi allazi la ilaha illa.
Kai magana kake akan me?
Duk mutumin da aka taɓa wa guri a masallacin Idi yana da takarda, ya bi hanya ya sai guri bisa ka'ida, kuma gurin nan asalin sa ma na masarauta ne, masarauta ce, guri ne na masarauta.
Wa ya siyar? Masarauta ce ta siyar? Ana fa jinka masarauta.
Ina gaya ma guri ne na masarauta kwansiki.
Ai a baya duk wanda ya sayi wannan fili ya je da shaidar kuɗin da ya tura ko kuma ya bayar, in asusun gwamnati ya tura sai a maimai da kuɗinsa. Amma an gaza ganin hakan haka yanzu, shi sa ake zargin cewar wai an ɗauka ne an bawa 'yan uwa da abokan arziki ko kuma masu hannu da shuni.
Kai ne Abba gwamnan Kano, yaushe ka faɗa? Ba mu ji an faɗa ba. Mutane sun sayo waje bisa ka'ida, an zo an cutar da su, an rushe su, kuma suka zo suka yi addu'a. Kuma a nan nake ƙara gaya al'umma, mutane yau Court of Appeal ta zauna zaman shari'ar gwamnatin Kano da mu wanda Allah ya bawa wannan dama. Muna ci gaba da gaya al'umma.
Yaushe aka zama, a ina?
Yau an zauna, kotu ta fara zama yau, ta karɓi ɓangarori guda biyu, ɓangaren su da ɓangaren mu da muka yi nasara a tribunal. Muna ƙara kiran al'umma da mutanen da aka rushe wa dukiyoyi da duk wani masoyin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, mu ci gaba da ninka addu'o'in da muke yi, Allah ya ƙara tabbatar da Gawun nasara a fil, kuma Allah ya ƙara baya nasara a
Matashi Bello Naira Sharaɗa kenan, guda cikin 'yan halaliyar jam'iyyar APC, wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Jayan da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.